Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger saman sa, tasha ce da za ta kawo muku ababe da dama, abin da ya shafi rayuwa yau da kullum da harkoki kuma na siyasar duniya baki ɗaya. Kun ji mu shiru kwana biyu, wallahi ayyuka ne suka yi yawa, sai a hankali. Muna godiya mabiya, muna godiya sosai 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 sosai, muna godiya. A yau muna ɗauke da ɗan takaitaccen labari da za ku ji shi a yanzu. Tankokin yaƙin Rasha fiye da 100 sun isa a Mali daga Siriya don ƙarfafa wonin. Wasu bayanai sun nuna yadda Rasha ta aike da motoci ya fi fiye da 100 zuwa birnin Bamako na ƙasar Mali a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na mayar da sansanin sojojinta da ke kula da ayyukan Afirka zuwa ƙasar ta yankin Sahel bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya. Bayanai sun nuna cewa tun bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya, Rasha ta fara laluba yaƙin da za ta jibge dakarunta wanda a baya ke sansanin Moscow da ke Damascus, waɗanda kuma suka nemi da kula da harkokin ƙasar a Afirka dama Gabas ta Tsakiya. A cewar wasu majiyoyi, motocin yaƙi fiye da 100 ne suka isa Bamako a ranar 17 ga watan wannan wata da ake ciki wanda ya gabata da muka Januwari, ciki har da tankokin yaƙi ƙirar T-74 da kuma bam bayan 3, bayan da motocin yaƙi kira Vrita da kuma Sparta da Linza haɗa Tigar masu silke. Kafin yanzu akwai bayanan da ke nuna cewa Rasha ta takwasa bayani wani ɓangare na sansanin sojoji zuwa Libya. Tun bayan faduwar gwamnatin ta Al-Assad a watan Disamba bara, alamu na nuna cewa Rasha na son ƙarfafa dakarunta a sojojin hanyar wanda da ke aiki da gwamnatin ƙasashe da dama a nahiyar ta Afirka, ciki har da Mali, yadda ko a watannin bayan-bayan nan da aka yadda 'yan ta'adda ƙungiyar GM mai biyayya ga Al-Ƙa'ida ta hallaka da dama daga cikinsu. Wannan bayanai dai da zuwa ne da daidai lokacin da shugaban na Mali Kamal Assimi Goita ke sanar da shirin ƙasar da samar da kamfanonin ƙera makamai mallakinta a cikin gida don kaucewa fitina ƙasashe neman makaman. Mali na sahun ƙasashen Sahel da ke ci gaba da fuskantar hare-haren ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke ikirarin jihadi waɗanda ke barazana ga tsaro da kuma zaman lafiya ga al'ummar ƙasar.